Mu sauraron mu, barkamu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Gaza, UNRWA, ta bayyana cewa nan da kwana 2 ayyukan jinƙai za su ruguje a yankin Gaza sakamakon yadda ƙarancin man fetur ke ci gaba da yin kamari. A yayin da a ɓangaren da ya shafi tarayyar Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadagon NLC da TUC suka bayyana tsunduma cikin yajin aiki sakamakon duka da aka yi wa shugabansu. A yayin da a ɓangaren da ya shafi ƙasar Cote d'Ivoire, tsohon firaminista haka tsohon shugaban majalisar dokoki Guillaume Soro yana jamhuriyar Nijar bayan doguwar hijira da ya yi a ƙasashen Turai. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato ta Falastinawa UNRWA, ta bayyana cewa ayyukan jinƙai na gab da rugujewa a yayin da Isra'ila ta hana shigar da man fetur a yankin Gaza. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza, UNRWA, ta ce nan da sa'o'i 48 za ta dakatar da gudanar da ayyukan jinƙan da take yi ga yankin Gaza saboda matsalar da ta rashin makamashi. Ahmad Abba ya haɗa mana rahoto.
Shugaban hukumar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza, Thomas White, ya wallafa gargaɗin ta shafinsa na X da aka fi sani da Twitter, inda ya ce rashin man fetur zai tilasta musu dakatar da ayyukansu na jinƙai a yankin cikin tsawoyi 48 muddin ba a shigar da makamashin ba. Karancin mai dai ya tilasta rufe asibitoci a arewacin Gaza, yayin da sojojin Isra'ila suka fi mai da hankali wajen ci gaba da kai hare-hare a cibiyoyin na kiwon lafiya. Fiye da Falasɗinawa 11,200 ne aka kashe a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza tun ranar 7 ga watan Oktoba. Ko a Litinin ɗinnan sama da mutane 30 aka kashe a sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da ke arewacin Gaza bayan harin da Isra'ila ta kai kan rukunin gidaje akalla 12 a gundumar Nadi Kadamat. Shugaban ƙasar Indonesia Joko Widodo ya buƙaci Biden da ya taimaka wajen dakatar da kisan gilla da Isra'ila ke yi a Gazan, yayin da shugaban ƙasar Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya yi Allah wadai da kisan mata da ƙananan yara da Isra'ilan ke yi a yankin na zirin Gaza.
Wani katafaren jirgin ruwan ƙasar Turkiyya da ke ɗauke da asibitocin tafi da gidanka ya faka a gaɓar ruwan ƙasar Masar kusa da zirin Gaza. Jirgin ruwan ya faka ne a yankin kan iyakar da ya haɗa Rafa da Gaza, a cewar shugaban tashar jiragen ruwan. Za a iya cewa dai wannan shine jirgin ruwan farko ɗauke da irin waɗannan kayayyakin jinƙai ga mutan Gaza da ya isa ƙasar Masar tun bayan ɓarkewar yaƙin Hamas da Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata. Ƙasar Pakistan ta buɗa wasu kan iyakokinta uku domin ƙara zaburar da mayar da wasu 'yan ƙasar Afghanistan maras takardu gida bayan da suka samu saƙon da ke cewa su gaggauta ficewa daga ƙasar, kamar yadda wasu jami'ai suka sanar. Da dama ne daga cikin 'yan ƙasar Afghanistan suka zaɓi komawa gida saboda raddin kasu, wato ko kuma dan raɗin kasu, domin gujewa korarsu da kafin gwamnatin ƙasar ta Pakistan ta ce za ta yi. Wannan mataki na gwamnatin Pakistan dai ya jefa miliyoyin 'yan Afghanistan cikin mawuyacin hali, inda ake zargin da dama daga cikinsu da hannu wajen kai hare-haren ƙungiyoyi da aikata laifuffuka marasa kyau, a cewar mahukuntan Islamabad, a yayin da ikirarin da mahukuntan Kabul suka musanta ko suka yi watsi da shi. Wani ɗan takara da ke samun goyon bayan ƙungiyar Tarayyar Turai ya zama shugaban majalisar dokokin ƙasar Poland. An zaɓi Szymon Hołownia a kan mukamin Marshal de Sejm, shugaban majalisar al'ummar ƙasar Poland kenan, a ƙarƙashin nasarar da wasu jam'iyyu uku da ke ƙawance da juna suka samu bayan an nufofi wato suka samu kenan. Aƙalla dai an bayyana cewa wannan nasara za ta kawo ƙarshen mulkin masu wato tsatsauran ra'ayi a ƙasar ta Poland, inda waɗannan jam'iyyu za su kafa gwamnati nan ba da jimawa ba. Ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International, RFI. Ƙungiyoyin ƙwadago a tarayyar Najeriya daga yau Talata sun fara yajin aiki a duk faɗin ƙasar domin nuna fushinsu a kan dukan da aka yi wa shugaban wato ita wannan ƙungiyoyin kenan, Mr. John Ajero, lokacin da yake ran gadin ganawa da magoya bayansa a jihar Imo, a yayin da a hannu ɗaya kuma ma'aikatan ke nuna takaici a game da yadda gwamnatin tarayya ta kasa cika alkawarin da ta ɗaukar musu. Sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, Kwamar Nasir Kabir, ya yi mana ƙarin bayani a game da wannan yajin aiki.
Kamar yadda 'yan Najeriya suka sani, dama mun ba da wa'adi, inda wannan wa'adi ya ƙare, cewa lallai lallai wanda suka yi wannan cin mutunci wa shi shugaban wannan ƙungiya da kuma jami'an tsaro a gabatar da su gaban kuliya kuma tabbatar da an ɗau hukunci. Amma kaga ba abin da ya faru. Kuma muka ce duk wani yarjejeniya da aka ci da ma'aikata na wannan jihar Imo, babu ko ɗaya da aka biya yanzu, a inda ya jawo muka ba da wannan wa'adi, wanda wannan wa'adi ya cika, shi sa muka kira yajin aiki na ƙasa baki ɗaya. Ba ma za mu fito ba, kuma babu ma'aikacin da zai fito aiki. A wannan nuna fushi ne da wannan abubuwa da ke faruwa a ƙasar nan da kuma sauran zalunce zaluncen da lokaci ba zai ban dama in lissafa maka su ba, wanda tuni dama mun aike da wa'adi a cikin 12n daren nan. Ina mai tabbatar ma wa'adin ya ƙare, kuma za mu zunduma cikin yajin aiki na sai baba ya gani.
Kwamar Nasir Kabir na ƙungiyar NLC kenan a tarayyar Najeriya. Akalla mutane 40 da ko 32 ne da suka hada da ƙananan yara 20 da kuma iyaye 12 suka rasa rayukansu sakamakon wani hatsarin kwale-kwale da ya rutsa da su a ƙaramar hukumar Ibbi ta jihar Taraba. Bayanai sun ce kwale-kwalen na ɗauke ne da masunta 50 da suka fito daga yankin Ibbi kafin ya nutse a yankin Zabbi da suka fito, wato Zabbi kenan, da ya hada jihar ta Taraba da Benue. Alhaji Jidda Suleiman shine shugaban sashen da ke kula da zirga-zirgar sufurin ruwa ta jihar Taraba, ga kuma karin bayani da ya mana.
Akwai jiragen suka tashi, to bayan sun zo sun ci kasuwa salin ƙarfe 3 suna komawa. To wannan jirgin shine zai gamu da hatsari a wani lungun da ake kira Marion, wanda a wurin kuma akwai makama kifi.
To me yake haifar da wannan haɗura na kwale-kwale?
To abin da yake haddasar da hatsarin kwale-kwale akai-akai, ko da mu a nan dai da ɗan sauƙi, wani lokaci akwai overload, akwai rashin kula, don wani bai san inda in iska ya tashi ta ina ne zai bi ya manna jirginsa ba. Sannan kuma akwai igiyar ruwa da ƙarfi a wuri, sannan kuma an zo kai igiyar ruwan da ƙarfi, sai wannan mashin ɗin da ake amfani da shi sai ya mutu a wuri. To sanadi kenan wanda igiyar ruwan ya buge jirgin aka samu wannan hatsari.
Ba wani hoɓɓasa da kuke yi na ganin cewar an kiyaye cinkoso?
Wato ina son gaya miki, wannan abun din wani iskar ruwa ne ke sanadin sa, wanda iska ya tashi kuma duk ƙarfin ka ko da inji kake ba za ka iya zuwa gaba ba ka ba. Sannan kuma taguwar ruwa zai iya zuwa ya ture kai ya binne kama cikin ruwa.
Wato kwamara, wato Jidda kenan, ɗaya daga cikin shugabannin wato da ke kula da harkar sufurin jiragen ruwa, Alhaji Jidda Suleiman kenan a jihar Taraba. Tsohon Firaministan ƙasar Cote d'Ivoire Guillaume Soro ya gana da shugabannin gwamnatin sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar da ke birnin Yamai. Tattaunawar ta gudana ne a jiya Litinin, kwana guda bayan da Soro ya sanar da kawo ƙarshen gudun hijirar da ya shafe tsawon shekaru 4 yana yi a ƙetare. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana wannan.
Cikin saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, tsohon firaministan na Ivory Coast ya ce ya samu tattaunawar tsawon aƙalla sa'a guda da rabi tsakaninsa da shugaban gwamnatin sojin Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, da wasu kusoshin gwamnatinsa. Shekaru 2 da suka gabata ne dai, duk da cewar yana gudun hijira tun shekarar 2019, kotu a Ivory Coast ta yankewa Guillaume Soro hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunsa da laifi wajen tayar da ƙazamin rikicin siyasar da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane a shekarar 2011, lokacin da yake zaman na hannun daman tsohon shugaba Alassane Ouattara. A watan Afrilun shekarar 2020 ne kuma aka yanke wa Soro hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bisa samunsa da laifin yin almubazzaranci da dukiyar ƙasa, kafin daga bisani hukuncin na ɗaurin rai da rai ya biyo baya. A halin yanzu dai ya ce babban burinsa shine bayar da gudunmawa wajen zaman lafiyar Ivory Coast, inda ya sake yin watsi da dukkanin laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa, to sai dai bai bayyana ranar komawarsa gidan ba.
Mahukuntan mulkin soja da suka hamɓarar da shugaba Ali Bongo a cikin watan Agustan da ya gabata a ƙasar Gabon a jiya Litinin sun bayyana watan Agustan shekara ta 2025 a matsayin wanda za su gudanar da zaɓen shugabancin ƙasa a cikinsa. Har ila yau 'yan takara ko kuma 'yan takarar shugabancin ƙasar Madagascar guda shidda ne suka bayyana aniyar su cewa za su ƙaurace wa zaɓen shugabancin ƙasar da ake shirin gudanarwa a ranar Alhamis mai zuwa, ba tare da kira ga magoya bayan su da su ƙaurace wa wannan zaɓe. To madalla, yanzu kuma za mu je ga tattaunawar mu ta gaba.
Malam Marwan ya kasai, ya kake kallon wannan yunkuri na ƙasashen duniya?
Wato abu ne mai kyau idan aka samu abin da ake kira collective agreement. To amma babban tasgaro ga wannan harka ta plastic waste, kamar yadda ake kiran shi da turanci, shine manya-manyan ƙasashe wanda suke da arzikin masana'antu su suka fi amfani da wayannan robobi wajen kamfanonuwansu. Yanzu za ka kusan komai ma ana amfani da robobi ne wajen wato ainihin ma'amalar gudanar da rayuwa. Amma kuma illar da yake da shi shine ita wannan roba ba wata aba ce wacce za ta iya narkewa ta ɓace nan da nan. Ko da ta bushe sai ta koma a matsayin ƙura ana shaƙa, tana illa ga hunhu. Kuma yanzu kamar mu a ƙasashenmu nan na Afirka, za ka ga cewa duk gidan da ake amfani da gawayi, kananzir ya yi tsada, sai dai a ƙona leda ita za a kunna saboda a samu wutar ta kama. To abin ya riga ya zama ruwan dare. To wannan abin in har za a samu wata mafita guda da zai samu a shawo kan matsalar, abu ne mai amfani.
Kamar akwai alamun wahala wajen cimma matsaya guda kenan.
Eh, gaskiya zai yi wahala, don ko a watan Mayu da aka yi taro a Paris, Amerika ta ba wa ƙasashen duniya wato ainihin kunya wajen nuna rashin amincewarta a kai tsaye ga shirin da ake nema. Shi wannan taron wato ainihin yana so ya samar da wata mafita ne da za a samu wani abu da zai kange yawan amfani da robobi daga masana'antu a duniya da kuma ƙasashe wanda suka ci gaba. In ka duba ƙasashen Saudi Arabia da su Sin da India, a wancan lokacin sun nemi cewa a bar kowace ƙasa ta fitar da yadda za ta tsara nata wato ainihin control ɗin wa'annan abubuwan. Shine internationally determined restriction. To, amma ita Amerika gaba ɗaya bata ma goyi bayan wannan abun, kuma ita ce ƙasa wacce ta fi yawan masana'antu da kuma wato ainihin samar da abubuwa na wannan robobi ɗin da ake amfani da su.
Baicin illar da yake kai ga shafar lafiyan bil'adama, ku a naku masana, ina maslaha take dangane da wannan annoba ta shara?
Ai babban matsala shine dalilin wannan taron, wato a samu control, a samu wani target wanda kowa ya yarda da shi, wanda zai kasance an samu wani mafita a ce kowace ƙasa ga iya abin da za ta iya fitarwa a nan gaba. Kamar misali, akwai wani Graham Fox, shugaban Greenpeace, wata ƙungiya ce ta kare haƙƙin muhalli na USA. Shi ya fito fili ya nuna yana sa ran za a shawo kan Amurka ta ba da haɗin kai. Domin ta zama kamar wata uwa wacce idan ta rage daga abin da take yi da yawa za su bi bayanta. Kuma wannan abin zai taimaka ƙwarai. Misali, tekunan mu yanzu masu kamun kifi da yawa suna ta faman korafi cewa jiragen su wato trailers, maimakon su kamo kifin da suke sa rai su samu, sai wani lokacin kaga yawancin abin da komarsu take kama cike take da irin wa'annan robobi.
To amma kana ganin alaman nasarar taron?
A sosai kuwa, ai idan aka fara da tattaunawa akan abu, to shine hanyar samun mafita. Shi shiru bai taɓa yin magani ba.
Malam Marwan ya kasai, mun gode sosai da wannan bayani.
Godiya nake.
Yanzu haka wakilai daga ƙasashen duniya sun fara taro game da yadda za a samar da yarjejeniyar da za ta taimaka wajen rage amfani da ledoji da kuma robobi a duniya. Yanzu haka dai miliyoyin tantan na ledoji ne ke ci gaba da cunkushewa a cikin tekuna, kuma suke matsayin barazana ga halittu da ke rayuwa a cikin teku da kuma dabbobi da bil'adama. Shin ko kuna da masaniya game da irin illolin da ledoji ke haifarwa ga muhalli da kuma sauran halittu? Waɗanne irin matakai kuke fatan ganin ƙasashen duniya sun ɗauka domin ragewa ko kuma hana amfani da leda a duniya? Sai ku bayyana mana ra'ayoyinku a lambar mu ta WhatsApp ko kuma shafinmu na Facebook.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
A yau shirin zai je jamhuriyar Nijar, inda iyaye ke kokawa akan tsadar kuɗin karatun 'ya'yansu, musamman a makarantu masu zaman kansu, lura da halin da ake ciki a yanzu na juyin mulki da ya haddasa rufe iyakokin ƙasar tare da dakatar da harkoki, sannan ga hauhawar farashin kayan masarufi da ya jefa iyalai da dama cikin kuncin rayuwa. Tun shekarun 1970 ne dai gwamnati ta bayar da izinin buɗe makarantu masu zaman kansu. Bayan garin Niamey, jihar Maraɗi ce kaɗai Ke da yawan makarantu masu zaman kansa a Nijar kusan 100, waɗanda aka buɗe sakamakon matsaloli da suka dabaibaye makarantun gwamnati na rashin kula da bayar da ilimi ingantacce kamar lokutan baya. Ofishin ministan ilimi dai na ƙasar.